A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa akan wannan shafi mai albarka na Mujamma'u Ashabil Kafi war Raqim, inda muke gabatar da program na musamman na barka da zagayo wannan rana mai girma kuma mai daraja a gurinmu, rana ta farin ciki ga dukkan masoya shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, rana da ba za mu taɓa manta da ita a tarihi ba, domin a wannan ranar Allah ya yi mana wata babban ni'ima kuma babbar kyauta da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Shine a wannan rana Allah ya ƙaddarta mana karatun maulidi na maulidin khatma, wanda Maulana Durul Hadrataini Sheikh Dr. Abdul Jabbari Kabara hafizahullahu ya jagoranta ya kuma gabatar mana da shi, wanda kuma muka fita zagayen maulidi a washe gari. Abin da yasa na ce a washe gari shine yau ta zo Asabar, amma ta zo ne a daidai 22 ga wata, wanda a wancan lokaci Maulana Amiru Wa'izina a wannan rana ta zama Juma'a ce a cikin ta malaye karatun maulidi. Ya zama na Asabar 23 ga wata, Maulana Amirul Wa'izi ne ya jagorance mu zuwa ga gunza zikiri a titunan birnin Kano don tunawa da girmama ranar da aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani ga dan uwa abokin aiki
Mahmud Yusuf Ibrahim
da Mallam Yunusa
Yunusa Muhammad Sheka
da babban limamin mu Sheikh Malam Saifullahi Statima. Kamar yadda masu kallo da sauraron mu kuke ganin mu a daidai wannan lokaci, za mu fara da fahimtar da ma duniya wai shin menene ma maulidin katma da Maulana Amirul Wa'izi ne ya assasa shi, kuma cikin izinin Ubangiji Allah ya kafa shi, wanda za mu iya cewa fitar da muka yi wacce daga ita sai wannan shekarar da Ubangiji kuma ya kawo a ranar an saba lokacin da ake fita muka fada wannan kafuwarta ya sa haɗuwa ga duk iftila'in da ake ciki a yanzu. To, akramakallahu Malam Saifullahi, a taƙaice masu kallon mu za su so a yi musu ta'arifin menene maulidin khatma.
Assalamu alaikum warahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. A yan uwa masu kallo da sauraro, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dan uwa Malam Muhammadu Hafiz ya nemi a ɗan yi takaitaccen bayani akan shi wannan gagarumin taro na addinin musulunci, taro na mutuntaka, ka ajiye ma maganar musulunci, ko wani addini kake, wannan taron wato taro da yake ya shafe ka, domin akwai ta inda kake da bukatarsa. To lokacin da aka ba da kamar awa ɗaya kenan ko, to ina ga za ce karanci a yi bayanin shi taron, tarihinsa, faruwarsa da kafuwarsa da abubuwan da ake gabatarwa a cikinsa. Sai dai kamar da ya faɗa a taƙaice, za a taƙaice shi a gurguje a dunkule. Shi wannan mashahurin taro wanda Maulana Aminu Wa'izina, Allah ya kara masa lafiya ya gaggauta ya yi mana wannan yanayi da muke ciki na jarrabawa, ya fito mana da shi, ya assasa shi, ya kuma kira shi da suna Khatumatul Mawalid. Wannan shine sunan da malam yake gaya masa, shine kuma sunan da malam ya raɗa masa, Khatumatul Mawalid, ma'ana cikamaku, cikamaki na maulidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar da kowa sani, a shekarun baya, tun shekarunmu suna ƙanana, ba mu hawa da sha ba, Alhaji Aminu Azizu, kowa san irin zagarabcin da yake da zagayen da yake yi a cikin lokuna na cikin faɗin birnin Kano da jihohi na faɗin Najeriya da shauran wato ainihin ma ƙasashen ƙetare, don wayar da kan al'ummar Annabi da cusa musu ƙaunar manzon Allah a cikin watan Rabiul Awwal, wanda har wajensa ba, ko in ce tun gabanin watan Rabiul Awwal, wanda alhamdulillah rabbil alamin mu muna daga cikin masu raka shi kusan ka ce tun daga bayan ko tun da rayuwar mahaifinsa Maulana Aminu Jishi, Allah ƙara da a gare shi, Maulana Aminu Wa'izina ya ciri wannan tuta, wanda wannan himma tasa da wannan ƙoƙari nasa wajen Ganin ya cusa wa al'umma ƙaunar manzon Allah ta hanyar kyakkyawan wa'azinsa, ya sa shi mahaifin nasa Maulana Amiru Jeshi, Allah ƙara da a gare shi, wanda kowa ya sani shine shugaban ɗariƙar Qadiriyya na Afirka baki ɗaya, ya tara duniya ya naɗa shi wato Amirul Wa'izina, ma'ana shugaban duk wani mai wa'azi a ƙarƙashin tutar Qadiriyya. To wannan aiki ne da shi wannan bawan Allah ya wato ainihin ɗauki gabaran yinsa, wanda wannan aiki ya faranta wa mahaifinsa, ya kuma faranta addinin musulunci, wanda ya sa duk al'ummar annabi sun samu wayewa game da shi sha'anin yin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin da ana yin maulidin ne za ga ta zuwa kawai ana yin sa a tsorace a tsorace, ana kuma mutum gashe imani da maulidin, amma ya zo iya jawabi kaje yana bayanin cewa ai maulidi bid'a ce wasu take hasana, in ka ce kan mai maulidi to ai kai ma kana kaza kana kaza. To Aminu Waziri Allah ƙara da gare shi shine ya fito mana da kunarin meye matsayin maulidi a shari'ance ko a sunna. Ya kawo mana ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duniyar maulidi gaba ɗaya ta riƙa, aka ƙara samun ƙwarin gwiwa. Kowa ya sani an samu zakakurai a shekarun baya wanda suka zada kansa kula kaifafa da harasa masu kauɗi wajen yaƙar maulidin Annabi sallama, kusan har da kafirta masu yinsa da zuwa da kai su wuta. To akwai taro da malam yayi wanda a baya bayan nan wataƙila wasu ku za su riska ko wasu kuma ko da suna da ƙananan shekaru, maulidin da malam ya kira shi da suna garkuwar maulidai, wanda wannan maulidi ya tabbata garkuwar maulidai. Akwai wanda daga cikin yan uwa ma da wanda har rubutu ya akan wannan taron maulidi. Alhamdulillah malam ya warkar da zakatan masoya annabi a duk inda suke a faɗin duniya. To wannan abu sai ba malamin karbuwa a gurin duk masoya annabi na faɗin Afirka, faɗin duniya. Duk wanda zai maulidi sai da mun iya ganin maulidin sa bai saka ba malam bai zo ba. Sai ake ta ba da gayya, wancan ya bayar, wancan ya bayar, wancan ya bayar, wancan ya bayar. To sai kuma zamanto kuma ga ayyuka da tun da ya gada daga zamanin mahaifinsa na naɗa shi Amir Wa'azi na dai, sannan kuma ga ɗalibansa da suka taso su kuma suna ba su san mahaifin nasa ba, shi suka sani suke ɗalibta a gabansa. So da aka sai ɗawaini addinin musulunci ta masa yawa, ga rubuce-rubuce, ga kaza ga kaza, sai zaman to baya samun damar zuwa wa'annan mauludai, yake samu zaɓa waɗansu a cikin almajiransa da ke ganin masu sauƙin uzuri ne da kuma karsashi zuwa ga su iya zuwa su wakilce shi ɗin su gabatar da uzurin da kan, duk da cewa shi ɗalibansa gaba ɗaya kowa ka ɗauka a ciki malami ne, kamar da yake faɗa cewa juwarun kunnasu gaba ɗayansu taurari ne masu kaifin haske. To so da haka ana zuwa a wakilce shi. To sai ya zamanto cewa su waɗanda suke ba da gayyar ko da su an tura wakilcin, to ana cewa ai rabo ba kamar kashi ba, za su so su ga malamin kuma su saurari bayanansa. To da yake ƙwararre ne, gwani wayayye, maimakon ya dakushe musu haskensu na rashin na ganin sa da suke son su yi da sauraron jawabansa, sai tsaye da wata rana ya ce to mu kira wannan rana da suna Khatimatul Mawalid. Duk da akwai dogon tarihi wanda da maulidin kurin ake yi tun a ma'ahad a yi, akwai daga cikin yan uwa wanda malamin yake ganin su a matsayin jagorori, su ke ba damar samar rana a zo a gabatar da abin har zuwa ga ya kai ga wannan manhajar da aka zo yanzu da ba a fita zagaye yanayi hukunta.
Dama ai maulidin muka ce.
Yawwa, to masha Allah. So da haka wannan taron maulidi ya zama to malam iya shirya shi, duk almajiransa da duk masoyansa na ko ina na faɗin duniya sai sa musu wannan rana, to ku zo mu haɗu. Duk mai son ya jawabi na, to ga rana ta yi, mu zo mu haɗu a nan gurin mu zauna mu.
Wato in na fahimci liman yana so a duk dogon bayanin nan in yanke zangon nasa.
Na'am, Malam Hafiz.
Duk maulidan nan da ake yi ƙarƙashin tutar Ta Mujamma Ashabul Kahfi, wanda cibiya ce da ta tattare kowane ɓangare na addinin musulunci, ba za a iya cewa Ƙadiriya kawai ba, don shehinta jagoranta shine kusan zan ce garkuwa kuma jagora na ɗariƙar Ƙadiriya ga musamman mu waɗanda a yanzu muka taso.
Na'am. Ɗariƙun sufaye. Ɗariƙun sufaye zaka ce gaba ɗaya.
Eh, ai wai in dawo cikin gidan.
Na'am.
To ita Mujamma Ashabul Kahfi ta haɗa kowane ɓangare.
Haka.
Baccin bayan ɗariƙun sufayen ma har ga duk raguwar masharabi na ƙungiyoyin addinin musulunci. So liman yana so ya ce mana maulidan da ake a ƙarƙashin Mujamma Ashabul Kahfi wa Raqim, malamin ya kafa wannan maulidi dan ya zama ya hatta masu gaba ɗaya, duk wa'ancan da bai samu zuwa ba ya zama na an halarci wannan.
Ƙwarai da gaske, inda jawabi na yi nufa kenan, Malam Hafiz.
Alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
To, akar makalla, Malam Yunusa, shi bayan maulidi da liman yanzu ya yi mana takaitaccen tarifinsa, na'am, to akwai kuma zagaye Da bayan maulidin Maulana Amirul Wa'izi ne ya assasa shi, wanda yake gudana ƙarƙashin wannan cibiya ta Mujammau Ashabul Kahfi wa Rakin, wanda shi ma yake samun halatta na miliyoyin al'ummar musulmi, wanda zan iya cewa kowace shekara abin sai ka ce allura ake wa mutane akan ƙara ninkuwa fiye da yacce ake halattarsa a baya. Don in na kiyaye, a shekarun baya malamin yakan fita zagayen nema ya dawo ya girka teburi a yi karatun maulidi. To kuma ya zamana al'amura suna ci gaba, lokacin da za a samu a karatun maulidin ma ba sa masa. To al'umma da suke kallon mu suke sauraron mu a daidai wannan lokaci za su so a yi musu a takaitaccen ta'arifin shi kansa zagayen maulidin khatma da dalilin da ya sa malamin ya assasa shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Dangane da wannan tambaya da kai mun ta shi ainihin wato zagayen katma da dalilin da ya sa malam ya asasa shi, a shi wato zagaye ne wanda kusan ɗabbaka sunna ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wani hadisi, manik barat qadamahu fi sabilillah, wanda duk kafarsa ta yi ƙura wato akan wajen yawo wajen wani abu na ɗaukaka kalmar Allah, a duk ko da a gurin aikin haji ne ko da a dai wani yanayi ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai alƙawarin wannan din zai zama wata sila ta kusan kamar yin gafara ga wanda ya kasance yayi wannan. To sai Maulana Amir Wa'izi ne duba da yanayin inda aka yi taron kusan kuma ko ina idan aka yi maulidi akan zagaya, sai ya yi amfani da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato shi akan abin da ake kira da mawkibin zikiri, a zagaya ana ju'ari ilallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya law ta'lamuna ma a'lamtu, da a ce kun san abin da na sani, law ta'lamuna ma a'lamtu la dahiktum qalilan wala bakaytum kaseeran, da kun yi dariya kaɗan kuma kun yi kuka da yawa, wa ma talazzaztum bin nisa'i ila al-furushi, kuma da ba ku ji daɗi da matekunku akan shimfiɗu ba, wala kharajtum ila su'udati, da kun fito kan titina da lokuna da saƙuna, taj'aruna ila Allah, kuna kururuwa zuwa ga Ubangiji. To duba da waɗannan hadisai guda biyu sai malam ya ga kyan a fita zagaye ana ju'ari ila Allah, a fita ana la ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wal baqiyatu salihatin, nan dai a fita a rangada su dan a san da farko akwai ahlul lahi a garin. Qadiriyya bata mutu ba, ɗariƙun sufaye ba su mutu ba, masu zikirin Allah suna nan kamar yadda aka yi yunkurin kawar da su a garin da hujjoji, to suna nan da hujjojinsu kuma suna fitowa suna bayyanawa. Kuma wani taro ne wanda ya zamo wani abin farin ciki ga ilahirin al'umma, musulmi da kafirai, gwamnatoci da talakawansu. Iya da fa'ida ta fuskoki da dama. Daga cikin fa'idarsa, duk inda aka ce an tara alal aƙalla kamar yadda ka faɗa kullum taron ci gaba yake. To yanzu kaga alal aƙalla bana estimation da aka kusan mutum miliyan 3 sun fito wannan taron. To akwai wata fa'ida ga hatta gwamnan gari in aka ce an yi wannan taron a ƙarƙashinsa, yana nuna cewar garin yana zaune lafiya. Dan bayan da za a yi garin da baya zaune lafiya a ce mutum miliyan 3 sun fito sun zagaya lafiya, sun fita lafiya, sun dawo lafiya. Wannan sai ya zama akwai wata fa'ida da take nuna wa duniya Kano ta farko tana zaune lafiya. Don haka abin alfahari ne ga gwamnan Kano a gare shi a ce an yi taro mutum miliyan 3 sun fita lafiya sun dawo lafiya. Kuma abin alfahari ne ga kwamishinan 'yan sanda na lokacin, a matsayinsa na wanda aka damka abin tsaro a hannunsa, a ce an fita lafiya an dawo lafiya mutum miliyan 3 ba rigima. Sannan kuma abin alfahari ne ga ɗariƙu na ahlul lahi a ce mutum sama da mutum miliyan 2 zuwa 3 sun fita, amma ba za ka ga ɗan wiwi ba, ba za ka ga 'yan shaye-shaye ba, ba za ka ga 'yan DJ ba, kawai duk zakirai ne waɗanda za su fito. Kawai me suka fito, hadafinsu shine su nuna cewar akwai Allah kuma suna tsarkake shi. To wannan shine muhimmin abin da ya sa malam ya asasa wannan taro a wannan lokaci, kuma ake fita domin a sanyayawa su yan uwa da kamar shi na Malam Saifullahi ya bayani da suke ta sha'awar malam ya je maulidansu ya yi zagaye a garurrukansu. To ana sanyaya musu rai da wannan fita taron, kuma yana zama wani abu mai amfani ta fuskar cinikayya a cikin ita kanta jihar Kano din. Abin da zan ce kamar masu littattafai, wani littafin akwai wanda yake tamawa zai zo hatama don ya siya wani littafi da ya neme shi ya rasa.
Wani ya zo daga Sokoto, wani ya zo daga Nijar, wani ya zo daga Algeria, wani daga Tunisia, wani daga Sudan. Ya zo ya kasa wasu hajoji wanda sai ka je can zaka samu. To da haka sai ya zama wani income ne ke shigo wa jihar Kano, ba ma wai iya 'yan ɗariƙu ko mu da abin ya shafa ba. Da haka a taƙaice dai in ka ce dalili da amfanin wannan abin, sai mu ta dogon zance akan wannan abin. Da haka ina gan ɗan takaita a nan gurin.
Na to, Malam Liman, kamar da Dan uwana ya fara gabatarwa tun a farkon jawabansa cewar wannan rana rana ce ta munasaba ta maulidin khatiman nan da ake ta magana a kai.
Malam Muhammad.
Gashi kuma Allah ya kaddara bana ba mu yi ta a wannan rana da ya kamata a ce mun yi ta ba, sai dai a nan gaba kaɗan da yardar Allah. To, akwai wasu bisharori da shi Maulana Amirul Wa'izi na ya ta yi na faruwar wannan al'amuran da yanzu muke ciki a shekarar da ta gabata, tun kafin lokacin maulidin katima har zuwa lokacin da aka zo gudanar da shi kansa wannan maulidi, da wata huɗuba da ya ta ban mamaki wadda kusan kamar yana haskawa mabiyansa wasu al'amuran da duk yau suke faruwa ne a yau, ya rarrashi al'umma kafin faruwar al'amarin. Ko me za ka ce dangane da irin wannan hakin bayan
To, babban abin da zan ce shine wannan ba babban abu ne ba a gurin wanda yake tafiya ta ahlul lahi. Ka san dukkanin masana Allah da suka rabu Ubangiji, suka samu fada a gun Allah, Allah ya karɓe su har ya raɗa su makami, ya ba su mahalli a fadarsa. To ba bakon abu ne ba wannan abun sa Allah ya haska musu wani abu da zai faru mai girma ko kankani, mai ɗaci ko mai zaki. Wannan shi yasa kaga Maulana Aminu Wa'izina ya yi wani abu wanda la'alla ma kai ina gawa hankalinka bai kai ba. Mala ai abubuwa da yawa wanda zai rarrashi zakatan mabiya wato ainihin wannan addini. Na farko, yanayi ya hukunta cewa lallai malam abubuwan da ya dinga yi gabanin khatamar ya karanta ba cewa tabbas akwai abin da zai faru bayan khatama. Da haka bara ya shirya wa mabiyansa, domin ya san su ne masu rauni. Shi Allah ya riga ya shirya shi, shi jurau ne. To mabiyansa su ne masu rauni, to bara ya musu abin da in wannan abin ya faru za su samu rarrashi su tsaya da kafafuwansu. Misali, wani abu da malam ya dinka yi ba dare ba rana shine zama ya dinka rubuta kasidu irtijala, kuma ya dinka rera su a wato ainihin na'ura ana ɗauka. Me hikima wannan abin? Karatu ke nuna cewa lallai wani abu zai iya faruwa bayan faruwar wannan hatamar. Kullum an saba jin karatu, an saba kaza, an saba kaza, an saba kaza. To shi karatu yana ta ɗabi'a, Malam Mahmud, ka ji shi yau, ka ji shi gobe, ka ji shi jibi, sai ka ji kamar yadda ka dan kosa. To bara ika maka wani abu, tunda shi yanzu karatun muna jin nishaɗi, malam yana yi muna kallon sa, gashi a gaban mu yana karatun muna kallon sa kullum. In za a shi kadai yake karatun awa 4.
Gaskiya ne.
To saboda nishaɗin karatun da nishaɗin ganin sa, to sai zaman to cewa ya san akwai wani abu zai faru da karatu zai tsaya. Da haka bara mana wani abu wanda wannan nishaɗin da muke ji in ya zo na iya mana karatu, wannan abu zai ɗauke mana shi. Shine zama ya tsara ya rera mana waƙoƙi, kasidu wanda suka shafi munasabar waɗannan abubuwa, ibtihali zuwa ga Allah, yabo ga manzon Allah, ka gani ko, da wato kariya ga janibin ma'aikin Allah, ya waƙe mana su a waƙe a zamanance da kiɗa, wanda tsawon shekarun da za a yi duk wacce ka ɗauko, in ka ji wannan yau, an jima ka ji wancan, za ka so ka kuma da ka ƙara jin wancan ɗin. Da haka wannan zan maka rarrashi ga rashin ganin nasa. Lallai wannan karama ce mabayyaniya. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ta wannan huɗubar da yi ƙarara ya fito ga duk mai hankali ya gaya mai cewa wannan huɗubar ko wannan shekarar tamu ta bana, to akwai abin da za ta zo da shi, wanda wannan abin da za ta zo da shi mara daɗi ne, don haka a yi juriya. Shi sa yi huɗubar akan zaga ai akan haƙuri ya yi ta. Da yawa akwai waɗanda bayan malam ya hau ya yi huɗuba, an yi da sallah, mun raka shi ya fito, akwai wanda suka zo suna ƙwalla suna ce malam ba za a yi hatama ba. Ni kuma sai na ce musu wallahi ba abin da zan yi katama, wannan huɗu da ma da yake ba akan katama ba ce. Allah ya sani tunda na ga malam yayin wannan zaman zai fito tun asuba ya zauna har ukun dare ana ta aiki. Wallahi azimu jikina ya mutu. Allah ya sani na ji a jikina tabbas tabbas akwai wani abu zai faru. To ni ban lallai in faɗi iya abin da yake a cikin zuciyata ba a wannan lokacin. Na fawwala wa Allah. To wannan abubuwa da suka faru gashi suna fasaruwa. Wannan ya gama da a wannan huɗu ba cewa da yawa akwai waɗanda an dammare su, ma'ana an shafa tarihin su. Da yawa akwai waɗanda an kashe su ma, da yawa akwai wanda an kulle su a kurkuku. So da haka ashe bai sake gaya maka wannan, ka sani duk wanda ya faru da mu a wannan gabar, to dama hanya haka take.
An shirya.
An shirya wannan abu. To wannan kaga lallai karama ce mabayyaniya.
To masha Allah.
Kafin dora, muna maraba da liman Malam Aminu da ya sami halartar wannan shiri namu yanzu nan, kuma ina ganin shi ya kamata in mara tambaya ta maraba.
To, masha Allah, ina godiya.
To, masha Allah. Malam liman, kaji jawaban da dan uwanka liman Malam Saifullahi ya koro dangane da irin abubuwan da Maulana Amirul Wa'izina aka yi ta gabatarwa na rarrashin al'umma tun kafin faruwar wannan yanayi. Daga cikin abubuwa kamar da Malam liman yake magana, akwai baituka da malam aka yi ta rerawa, aka yi musu kiɗa ma don nishaɗantarwa. To, irina da ba sa jin larabci, in suka ji suna nishaɗi ne don suna jin ana waƙa da zikirin Allah. Amma waɗanda suka san me ya faɗa a cikin baitukan, su kuma idan suka ji suna fita daga cikin hayyacinsu ne, saboda sun san me ya roƙi Allah, ya yi wani munajati ne da mahaliccinsa tun kafin faruwar wani al'amari, kuma yanzu sai abubuwan suke faruwa yadda ya roƙa. Wannan yake nuna cewar yana ɗaya daga cikin bayin da Allah yake amsa masa addu'a da zarar sun yi. Cikin baitukansa akwai baitin da yake rabi wa kullil kafi himan kuma ahu iyaka rajauna. To liman, za mu so mu kalli wannan baiti mu ga irin kariya da Allah ya ba wa wannan kogo gabanin faruwar wannan al'amari, da yadda kuma shi malamin ya roƙa kuma Allah ya amsa masa.
A'udhu billah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Na farko ne wa wannan zaure mai tarin albarka keɓantacciyar salama da dukkanin masu sauraron mu da ganin mu kai tsaye. Sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka na tadda liman Malam Saifullahi yana bayanai masu kyau masu ratsa zuciya, kai kuma sai ka jefo tambayar da zan ce kamar yadda Imamu na Hariri yake cewa idala ta ala iradati fara mai ta an kausa aqidati. To idan ana malam ya karama, malam ya karama, to ai a Qur'ani sai ke ce mana wa kalbuhum ba su din ra'ayi bil wasi. Ita Ashabul Kahfi karansu ma wali ne, so biyar Allah ya faɗe shi a sura. Ya dinga cewa sai kuna salatu rabi'un kalbun, haka dai zuwa ƙarshe. Gaba ta farko, gaba ta biyu kan na zo kan baitin sharhi akan maganganun da liman ya faɗa shine hadisi ya inganta, ma'aiki yana ce mana ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi. Lalle ku kiyayi firasa. To sun mata fasara da yawa, amma dai hangen nesa da hasashen mumini, bai ce musulmi ba, zance ne cikin zance. Domin shi mumini yanzuru bi nurillahi, ganinsa daga hasken Allah yake gani. Ma'ana yana kallowa ne, yana kardatan abin da yake daidai da yardar Allah subhanahu wata'ala. Da haka Maulana Aminu Wa'izina abubuwa da yawa kafin wannan kasida ta zama ita ce bakan damiyar share fagen shiga wannan taraki da ƙarin makami da muka ƙara samu gaba ɗayan mu. Kafin ita al'amura da yawa kamar da mun ya faɗa sun faru daban-daban daban-daban, wa ma yaqilu ha ilal alimuna, ba wanda yake a hankaltar su sai masanin kusanci da fahimtar zantuka na Maulana Amiru Wa'izina, wanda kuma mu kan mun takaita a cikin fahimtar haka. Wannan baiti da mala yake faɗi kafin shi a huɗuba da i, ko da yake sharhinsa ai yayi shi a cikin huɗuba, ayat da malam ya fara kirzantar da bayaninsa da ita shine yana ce mana bismillahir rahmanir rahim, ayasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Sai malam ya ce wala qad fatanna allazina min qablihim. Shin wai muminai suna zaton za a ba su sun imani sakakani kawai, ba a jajjarraba su, ba a gwada su? Sai Allah ya ce in ba ku sani ba, wala qad fatanna allazina min qablihim, wanda suka zo kafin ku annabawa da muminai da bayi na gari, kowa an gwada imaninsa. A wutar Allah yana ga mana hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah, za ta kai ta kawo musifa wa zilzilu, hatta ya kula a girgiza al'umma, a tashi hankalinsu da nau'in dukkanin musibu, har sai annabi da kansa yana cewa yaushe Allah zai taimake mu. Amma sai Allah ta'ala inna nasallahi qarib, ka gaya musu taimakon Allah yana kusa. Don haka wannan sani da malam i da wannan jarraba cewa lalle zakaran Ashabul Kahfi ya kai ga carar dagawa a fadar Allah. Sai ka isa ka kusanci Allah, Allah zai jarrabe ka ya gwada ka. In baya ta kai ya zai jarrabe ka. Ga Amerika nan, ga Ingila nan, ga Rasha nan, mu kuma duk tsiya da bala'i ga mu nan ƙasashen musulmi, zilla da kaskanci da bala'i mu muke ganin su.
Don haka sanin malam da wannan firasar kuma ya san mun kai kadamin, kamar da liman ya faɗa, abinda malam ya jure ba za mu iya jure shi ba. Don haka bacin ya koro baitukoki masu yawa, tunda ɗaya kwaɗa mu in tarkizi kansa. Da farko mu gane ma'anar sama da yaran mu na Hausa. Sha irabbi fa kullil kafi himan kuma hu iyaka rajauna. Ya Ubangiji, ka zamo ga kafi, ai ahalil kafi gaba ɗaya, duk wani ɗan kafi ka zama himan, kariyarsa, kai ne shingensa, tsarinsa, kariyarsa, ya Ubangiji. Kuma ma'ahu, ka zamo tare da shi, iyaka zauna gare ka muke buri, muke kwaɗayin wannan roƙo da muka yi. To wannan idan ka kalli wannan baitin, kai kanka Malam Mamuda da kai tambayin nan, ka cika da wani haske da Allah baka na karama. Domin me wanda nake so mu fuskanta shine da Allah malam iro ko wannan addu'a, ai babu wata tabaya da aka taɓa jarrabarta da musifa ta agwada imaninsu in wanda aka Ashabul Kahfi. Ba suna ɗauko mai aka mana ba, duniya ta gani. In banda yarda da Allah da kuma tserewar Allah, babu tafi da za a irin wannan musifa ba ga ta tarwatse ko ta hargitse ba. Kai magautan mazatansu shine daga nan an shafa labarin malam, an shafa labarin kafi, an shafa labarin duk wani masoyin malam. Sai gashi mutum ɗaya a duk duniya masoyin malam bai motsa ba. Mutum ɗaya a duk duniya da muka san shi, ɗaya bai motsa ba. Sai ƙarin imani, sai ƙarin ƙaunar junanmu, wanda ɗan Ashabul Kahfi da za ka gan shi daga sai salamu alaikum daga nesa. Yanzu in ka ga ɗan Ashabul Kahfin da ka san kaga wanda dama aljanna za Allah zai tashe ku gaba ɗaya, kuna tare, kuna manne, kuna ƙara ƙaunar junanku. To wannan abubuwa da yawa su ne ma'anar wannan baiti da malam Iro kuma da kuma mun gode Allah, mun samu kariya ga Allah ta Allah. Allah ya kare mu, imanin mu, zamantakewan mu, haƙuri kuma da muka yi juriya akan wannan musifa. Domin ko a magabata ba ko Allah zai jarraba da irin wannan bala'i da musifa kai ta kana zuwa gidaje da misali haza ya zubul qalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa islam. Amma dai alhamdulillah, malamin da ya roƙo mana Allah ka zama kariyar ka ga yan Ashabul Kahfi, kuma gare ka muke nema, muke kwaɗai. To mun gani, mun gode wa Allah. Wanda shine a taƙaice. Masha Allah.
A karmakallah Malam Yunusa, a maganar da kai ɗazu, akwai wata magana da ta burge ni wacce zan so kai wa masu kallon mu sharhinta, cewa daga waɗanda suke halatta wannan gagarumin maulidi wanda Maulana Amirul Wa'izi na Allah ya ƙara bashi kariya yake gabatarwa na hatma, akwai waɗanda kawai don su zo su sayi littafi. To wannan wata magana ce da kai ta a kudindini, akwai buƙatar a yi wa masu kallon mu fashin bakinta.
To, masha Allah, abinda nake nufi da ai ba ma iya littafi ba, wato gurin yana zama wata santa ce kusan ta wani kasuwanci na abubuwan da ake shigo da su daga ƙasashen Afirka na ƙetare. Wani zai zo ne kawai ya san guri ne zai tara ɗan adam. To don haka akwai littattafai waɗanda sai ka tashi daga nan ka je kamar Sudan neman littafin. To wani kuma ya taho da littattafan daga Sudan don ya isarwa da mutane su.
To abinda nake so ka buɗa wa masu kallon mu, shin su masu littafin sun san gurin waɗanda suka tuwo kenan?
Na'am.
Sun san ɗalibai ne?
Yawwa, To ai kusan wato babu wata tafiya. Kada an ce in yabi kaina, amma kuma abu ne wanda a zahiri yake. Wanda za ka gani an tara dandazon matasa, amma kuma kowa in ka taɓa shi za ka ga ɗan makaranta ne.
Yana kan saiti.
Irin wannan tafiyar ta Ashabul Kahfi, duk wanda ka gani zaka ga kawai yan makaranta ne. Duk kawai in kana tambayar mutum ma ka ce a wace jami'a kake, ko kuma a wace makaranta kake.
Wato wasu matasa ne masu ruhi.
Yawwa, mutane ne waɗanda an san babban abin da za ka yi musu goron gara da shi shine ka zo musu da kayan karatu. Shi yasa wani zai zo dan ya siya, wani zai zo dan ya siyar, ya siya littafin Maulana Amirul Wa'izina ko kuma ya siya waɗanda ya babba da maraju a cikin su dan ya karanta. To wannan shine kusan abin da nake nufi da cewar ana zuwa dan a samu littattafai ko dan a samu kayan abin da yake na karatu. Ba na mantawa shekarun baya in na ɗan tara kuɗi na ba na so in kashe. To akwai guraren da in dai ba can na je ba zan samu. Yanzu kamar misali, bari an baka ɗan ƙaramin misali. Yanzu in dai ba Sokoto ka je ba, akwai wasu littattafan Shehu Mujaddadi ba za ka same su ba. Sai dai ko in wani yana da wani makhdudi ya baka ka je kai photocopy. To amma ka gwada zuwa Hatama, ko kuma wanda masu sauraro na su gwada zuwa Hatama, za su ga littattafan da baka taɓa ganin su ba, sai ka zo ka ga an kakasa su. To wannan sai ya jawo hankalin ɗaliban ilimi da malamai wajen sha'awar halartar wannan taron domin samun waɗannan kayan karatun.
Wannan shine abin da nake gani.
Na'am, Akramakallah. To ai ka jefa mu wata nukuda.
To fa.
Ai shi sai an dora saiti sannan ake zuwa a nema.
Na'am.
Na'am, akramakallah. A taƙaice dai masu sauraron mu da kallon mu za su so ka buɗa musu, shin wace irin tarbiyya Maulana Amir Wa'izi ne wannan matasan da suke kewaye da shi?
Karatu. Maulana Amir Wa'izi ne ya ɗora duk wani mai sauraron sa akan sha'awar ilimi da ƙoƙarin zama malami ta kan bin ƙa'idojin ilimi. To wannan ne ya jawo cewar dole ne in kai ɗan Ashabul Kahfi ne kai, duk wanda ya zo ya raɓa da kai kawai yana so ya ji wani abu na ilimi. Yanzu duk da ba tambayar da kai ba kenan, amma muna tare da waɗansu mutane. Ko a yanzu na zo da rakiyar ɗaya daga cikinsu daga Bauchi, cikin wani gari Soro. Me ya kawo shi nan gurin? Kawai a garin da suke da cikin ƙauyuka da wato karkare da suke kikkewaye da su, ana buƙatar a san wani abu na ilimi, amma kuma babu wasu malaman da za su gamsar da su. Kawai takanas ta Kano ya tattaro da iyalinsa da gidansa da komai, kawai ya zo ya sauka a nan a wajen. Ba don komai ba, kawai don ya fa'idanti da ilimin da in ya koma shi ma. To su ne yan Ashabul Kahfi, su ake ganin cewar sun yi karatu. Don haka me za su ce wa al'umma na shiga lunguna da sakuna wajen iya da ilimi? Sai ya zo nan gurin muka haɗa shi da malaman da za su yi. Ya zo in ya ɗan yi wata 3 sai ya koma. Idan ya koma kuma su suke shiga lunguna da sakuna wajen iyar da saƙon. To wannan ne ya jawo irin wannan ruhin da malam ya busa wa ilimi. Shine nan ya ɗauki hankalin mutane a duk inda suke a faɗin duniya, cewar duk inda aka ɗan Ashabul Kahfi an san karatu ne kawai. Malam ya yi wa mutane tarbiyya na farko na ka san menene ilimin na farko, na biyu sannan kuma ka koyi ilimin, sannan na uku kuma ka iyar da shi. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu malami zakakuri wanda zai riko da hannu. To shine aka sanya Maulana Amir Wa'izi da wanda ya ayyana a guraren da ake riko da su. Wannan shine a ɗan takaici.
Akramakallahu Malam Saifullahi, a cikin maganarka akwai nukuda da ka janyo ta mai muhimmanci, ban sani ba ko malamin ya kiyaye ta.
Na'am.
Na'am. Wacce kake maganar yanayi na wasu daga ba'arin yan uwa da suka dinga tunanin hatma ce ba za a yi ba. Na'am, akramakallahu, ko akwai wani abu da ya faru a wannan gabar da ake ganin a huduban malam ta ƙunshi wannan al'amarin da ake ciki ne ko kuwa?
Ya ku ai gaba ɗayan hudubar, ai duk wanda ya ji ta san ba hakuna aka ba huduba ce aka yi ta kuran su dan ba. Huduba ce take da kunshe da wani sako. Wanda kuma duk wanda ya fahimci cewa hudubar nan tana nuni ne da ba za a hata ba bai laifi ba. Duk da akwai jawaban da Malam Muhammad Al-Amin ya yi da wanda Malam Yunus Sa'i nake son ɗan yi ta'aliki a kai. Amma ala ayi halin dai jawaban ya gamsar, ko ban yi ta'aliki ba ban laifi ba. A wannan huduba idan ka ji ta tashin farko dai an zo ana yin ta akan haƙuri. Kamar da Malam Amin ya faɗa, ayar da malam ya buɗe hudubar da ita ko ayoyin da ya buɗe hudubar da ita, ai za ka ga wata waƙi'a ce ta faru a baya zamanin annabawa mai rintsi sai ya buɗe da ita. To kenan waƙiyar ta faru kenan a cikin mu ko kuma za ta faru. Haka ne ya koro ta, sannan ƙarshe ya faɗi irin sakamakon da Allah tabaraka ta'ala ita da dawwa wa'annan annabawan sakamakon mai juriyar da suka yi. To kenan in ba wannan waƙiyar da ta samu annabawan can ba mu ganta ta fara cikin mutum tana za ta faru. Da haka yake ga mana bi haƙuri, in mun yi haƙurin ga abin da zai faru, wancan abin da ya samu wancan annabawa da mabiyansu shine abin da zai faru gare mu. Wannan kenan. Sannan kamar da na gaya maka a farko, ya karanta mana cewa da yawa akwai waɗanda a magabata ba ma annabawan ba, kai har a annabawan wanda saboda kira zuwa ga Allah an nike su. Tarihin su manzon an faɗa ma sunan wasu baka sani ba, in ba wanda yake bibiyar karatu kan malamin ba, ko wanda zaka ga wanda kuma an zo Abdul Majid al-Marwazi, kaga wannan tunani nike shi saboda bai ɗauko irin wannan hanyar da ya ɗauka ta gaskiya da ire-iren su. Akwai waɗanda an kore su da kamar su Imamu Shafi'i, ka gani akwai waɗanda an kai su kurkuku an kulle har sai ƙara rayuwarsu. Misali kamar Imam Musa Kazim, ka gani jinin ma'aikin Allah ne, tsakaninsa da ma'aikin Allah bai wuce hula 5 ba, amma har ya mutu mari ne an ƙwace a hannunsa da da wato ainihin kafarsa.
Ya hayya
Allah ne bai kaddara ba zan je in ziyarce shi ba, amma na ga wasu ba je kurkukun je. To ka gani, so da haka kurkuku ma shi da aka sashi ba kurkuku ce irin wannan mai yanci ba, take da ruwa da kamar shi su rami ne aka haka kamar rijiya aka saka shi a ciki. So da haka malam ya karanta mana wannan abu, amma wannan wahalar da wannan abin da suka ɗanɗana bai sa sun sauka da kan abin da suke kira zuwa gare shi ba, saboda shi ne gaskiya. So da haka saƙon da malam ya ƙunshi a cikin wannan huɗuba shine Wato ainihin akwai abubuwa da za su faru na rintsi. To masu gajeren tunani suke ganin cewa wannan huɗubar ta taƙaita ne akan wannan abin da ake ciki na ma'arakar fita tare khatama, inda taro ne da kamar da na faɗa a farko ya haɗe wato al'umma gaba ɗaya, ba maganar musulunci kurum ba. Kamar da na faɗa a farko, lokaci ne babu, amma ko haka kasuwanci, idan taro ya haifar da kasuwanci ci gaba, iya musulunci ne zai mora? Idan taro ya haifar da ƙasa cewa akwai zaman lafiya, musulunci ne kurum zai mora? Na ji akwai shekarar da muka raka malam Fage, yanzu yake faɗo min, na kasa kiyayewa, ta'aziyya muka raka shi ko buɗe rawiya. Na fara ta buɗe rawiya ne. Malam yana zaune yana karatu, sai na zo giftawa ta gurin wasu, sai na ji wani iya faɗa da ƙananan kaya jikin su, kai wannan malamin a ce iya wannan matasan da itara ya ɗauki hankalinsu ga barin fitina, ai ba ƙaramin alkhairi ya faɗa al'umma ba. Wallahi lazima a fagen shi wannan.
Kaga mai hankali
A fagen na ji shi gun bai kawai ba ce Sigari ya siya ita da ashana yake faɗa.
Ya fahimci karatu zaman lafiya.
Yace yanzu wannan dandazon matasan da ba a tara su a nan ba sun mai nasi.
Kwarai ma kuwa.
A ƙasa irin wannan da sai ka yi digiri ka gama za ka je ma'aikata sama da 100 kana kai kwalinka kana ta bibiya shiru babu abin yi.
Hayya qayyum.
Kasuwar babu kasuwanci. Yau a zo a ce an tara matashi mai jini a jika, an haɗa shi gun Allah kurin an ba shi la ilaha illallah. Kaga wannan kaga ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Wannan sai ka tuna min wata shekara da mala yake karatun Joful Fara, ana World Cup ne, ina ga ko final za a yi.
Na'am. Na'am, malam. Kwarai da gaske.
Hatta ga masallatai ba wai Sai aka daɗe.
Sallah, daɗewa yake. Wani a cikin sallah sai ka ga mutane.
Amma an ka zo gaban Maulana Aminu Ruwa yana cike yake.
Haka yake wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sai ka ga wannan ba ƙaramin jinjina ya kamata ya samu a gurin al'umma ba ta rayu zamantakewa, domin kuma ya san mata zaman lafiya. Matashi in baka bashi abin yi ba zai ba kansa.
Gaskiya.
Ya danganta kuma da wani irin tarbiyya ya samu a cikin zuciyarsa, sai je jigo aikin da yanzu alhamdulillah dukkanin mu nan ba wanda zaka je ka ce ga unguwarsu iya da saɓani da wani na ma'amalar mutuntaka. Iyakacin abin da zaka ce na sabanin duk wanda yake saɓani sai dai sabanin aqida ce kurin.
Gaskiya.
Wancan kuma shi zai zafafa akan sabanin aqida. Dan tarbiyyar malam ba su da zafin ra'ayin zafin aqida. Dan kana wancan aqida ba zai hana a kyakkyawan mu'amala daga ta mutuntaka ba, domin kamar dan adam ne. Kullum zaka saka ga aikin inna khalaqnakum min dhakarin wa unsi waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To a samu tafi.
Masha Allah.
Ta'arufi zaka gani.
Masha Allah.
Hakika.
To, liman ka koro jawabi. Kuma a cikin wannan jawaban naka da na ɗan uwanka malam liman Malam Aminu, duk sai suka tsinkayar da ni wata nukuda muhimmiya, kasancewar dukkaninku a jawabanku kun yi maganar cewar duk wannan abin da ake, matasan da suke kewaye da malam ko al'ummar da take kewaye da malam daidai da taku ɗaya bata ja da baya ba, wanda kuma duk wanda suka yi abin da suka yi sun yi ne don su fasa wannan al'umma. Sai zamana kuma akasi kan akasi, bayan na tare da shi ba su ja da baya ba, sai kuma sababbi su kuma suka yi tururuwa suka taho, su kuma a yanzu suke cigiya, suke neman wannan haske, suke neman su dan fara zuwa gare shi. To Malam Aminu, za a ci dangane da wannan?
To da farko dai abinda za mu ce shine alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bisa faɗin Allah subhanahu wata'ala, la in shakartum la azidannakum. In ne muku ni'ima kuka gode mun, lallai zan ƙara muku. Muna da yaƙini kamar da Maulana Aminu wa yake cewa rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Allah zai ƙara mana. Hakikatan kamar da ka faɗa, gwargwaron iko muna daga cikin waɗanda muke kewaye duka ƙasashen Najeriya, garuruwan Najeriya da ma sassan wasu garuruwa da suka ko in ce ƙasashe da suka kusanci Najeriya. Waɗanda muke zuwa garuruwan su yanzu na da ƙinin mafi yawa suna sauraron mu. Abin ban mamaki, garin da zaka je shi waccan shekarar mun yawo mun yawa muke ganin mun ƙura yawon da ba za a ƙara yawo irin wannan ba. Bisa wakilci na Maulana Aminu Izina domin a je a isar da sako kamar yadda ya mana tarbiyya a kai. Amma yanzu sai zama cewa gayyatar tanunku in can garin ka je so uku a waccan shekarar, to insha Allah wannan shekarar ka je so biyar ko so 10. Kalli yanayin da ake cikin rashin zaman lafiya. Akwai garin da zaka je ana kuka dan Allah dan annabi kakka je, kai haƙuri shekara mai zuwa ka je, amma ka za ka je in ka je suka gani wa'annan ɓangaren da suke Ashabul Kahfi sun fi kowa zaman lafiya. Ka iya ce musu wa alamat wa bin najmi wa yahtaduna. To wannan gaskiyar magana wanda wala yunabbiuka mislu kabir, wa'anda suke yawo suke bi ga dan wani malam liman ya gani ya sani. Wannan gaba ta farko. Gaba ta biyu, Bacin yawaitar taron da ya zama ana ƙara yawansa. In ka je gari, shekarar da ta wuce mun je gari muna ganin mutum 100 ne ko 200 ko 300, to sai in Allah ya ka da mutum 1000 ko 2000 sun ninninka. Kuma mafi abin ban mamaki kuma abin alfahari abin gode wa Allah, sai ga Allah ƙara musu saiti da nutsuwa da bin Allah. Ba abin da suke buƙata illa zikirullahi da kuma ga musu waye ma'aikin Allah na Muhammadu. Abin da ya dame su kenan. To wannan babban arziki da gaskiya ban taɓa ganin wata tafiya da Allah ya mata irin wannan baiwa ba. Kuma daga cikin sirrin da ya roƙa, kama an amta fazidina, ya yi mana baiwa.
A cikin ita kasida akwai baitin da yake roƙar Ubangiji yana cewa rabbi bi kun fa yakunu
tajallali kai yadru ma ka jazakallahu. To ai wannan matsar da aka yi mana, akwai matsin dan ba matsayi ka ba. Misali musulunci a iya maka Allah ce da manzon Allah wa an zira shi takal aqrabina, makusantanka na kusa ki kirawo su, iya garin sa iya unguwar sa ya dinga kiransu. Don gwannan suka matsa kora baka fa isa ba. Kai suka daure ma'aikin Allah shekara 3 fi shi abi dalibi, ba aure ba ratarwa ba siye ba sitarwa ba yawo ba walwala shekara 3. Sai a daidai lokacin Allah subhanahu wataala kuma ya nufe shi da hijira zuwa Madina. Da ya je Madina su suka tare shi da dalal badaru alaina. Su ba mace suka dalal kamaru ba, dalal badaru. Masu yara larabcin san me nake nufi. Dalal badaru alaina, suna murna suna kada ika ya kawo Allah yake ce musu wa yusaruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suka kai ga wannan kadam daga nan arzikin hasken musulunci ya bullu ya tsinke, sai gashi a Najeriya yau ga masu sabul kafuwar imana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan haka dai a layi halin idan aka matsa kora sai tajallin Allah bayyana wajen haskaka abubuwa. In suka matsa da gaba sai Allah ya matsa da warware gaba. Dan haka malai ce rabbi bi kun fa yakuni tajalla likai yadru ma ka darena. Ya Ubangiji na roƙonka da sirrinka na kun fa yakunu ya tajalli wa'anda ba su gane me muke ba na tsarkake Allah, na tsarkake ma'aikin Allah, na kira gaba da hakkin ƴaƴan Annabi Muhammadu da kuma kariya ga tsarkakan zababbun sabon manzon Allah. To ya Ubangiji kai tajallin wannan abin ya bayyana kowa ya gane. Sai ga shi a rediyo ana tambayar mu ana cewa wai to da aka ce kaza kaza me kaza, da an zo an bibiya sai a gano ashe gaskiyar malam te yawa ma kai hadisai da na kazanta da aka tusa altattafai malam yake ta kokawar a kautar da su a daina ga tsarka kaman gano da Allah da ya gaya mana waye ma'aikin Allah, wai naka la ala khuliqin azim, shine manzon Allah ya kuwa kiyar dabi'a, an tusa karere an tusa sharri. To sai yake cewa malam da yake zakulo su ba haka ba ne ba. To da aka yi wannan gurmun sai gashi suna cewa eh ga gurin fasara ce ba daidai ba. To ba daidai ba kai fasara daidai kuma duk wanda fasara sai ga cewa ko buitar lazi kafara ce, sai zama muni ta ƙara bayyana gare shi. Dan haka wannan shine roƙon da malami kuma Allah ya amsa mana ita tajalli akai duniya take ta ƙara bayyana da ma shaura insha Allah.
Na'am. Akramakallah Malam Yunusa, a taƙaice ne zan so a ce ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu bayani akan menene hakikanin da'awar Maulana Amirul Waizina, don ko da a cikin minti 2 ne. Don gashi na ji liman yana cewa kai na san ba ƙaramin aiki na ɗauko ba, saboda wani a yanzu ya fara ba da minti 5 ya saurari wani abu da ya shafi Ashabul Kahfi, saboda kunnuwa ko in ce bakunan da suka yi yawa gurin ɓata mu.
Masha Allah. Salamun alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin hajjin bankwana wanda ake kiran shi da Hajjatul Wada'i ya tara sama da mutum 120,000, ya hau kan tsauni wani guri da ake kira Ghadir Khumm, ya miƙe ya yi huɗuba wadda daga ita dama ya faɗa yushiku an yi atiya ni rasulun rabbi fa ujibu. Dan saƙon Ubangiji ma'ana mala'ikan mutuwa zai ziyarce ni kuma zan amsa kiran Allah.
Ya hayya qayyum.
Dan haka ba zan ƙara dawo ba, wannan hajjin da na zo shine last, ba zan ƙara yin wani ba. Amma inni tarikum fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu ba'di. Zan ban muku waɗansu abubuwa guda biyu. A wata ruwayar yana cewa da masu daraja, masu nauyin daraja guda biyu. Waɗanne ne? Kitabun lahi wa itirati ahlul baiti. Ma'ana alqur'ani ne da itirati ahlul baiti. Ahlul baiti ko da manzon Allah ya nuna mana su. Ya tara Imamu Ali da Imamu Hassan da Imamu Hussein da na Fatima fa jallala wa biki sa'in faqala Allahumma haula'i ahlul baiti. To a taƙaice idan ka ce menene gundarin abin da malam yake kira zuwa gare shi, sai in ce shine malam yana kira ne zuwa ga wasiyar manzon Allah.
Mecece wasiyar manzon Allah? Saboda a taƙaice kace mu, sai na yi ƙoƙarin takaicewa kamar yadda malam Liman ya ce kai, sai na ga to a takaicen za a iya takaicewa, sai mu ce malam yana kiran al'umman musulmi ne zuwa ga wasiyar nan da manzon Allah ya ban mana. Wace wasiya ce manzon Allah ya ban mana? Shine kitabul lahi, Qur'ani, wa itirati ahlul baiti, da dangi na zuriyata ahlul baiti, su ne Imam Hassan, Imam Hussein, Sayyidina Ali na Fatima. A taƙaice dai abin da Imam Shafi yake faɗa cewar li khamsatin udifi biha har alwaba'il hadima al-mustafa wal murtada wa banahuma wal fadima. Dan haka malam yana kira zuwa ga alqur'ani, amma shi qur'ani ba za ka iya gane ma'anarsa ba, saboda akwai wata ruwaya da take cewa wanda annabi ya ban mana ahaduhuma nadiqun wa ahaduhuma thamitun, ɗaya yana magana ɗaya baya magana. To wanne ne mai magana? Qur'ani yana magana? In ka ajiye qur'ani zai karanta kansa? To shine samitin din. Ai shi qur'ani ba zai magana ba, akwai waɗanda suka san ma'ana alqur'anin da za su nuna ma Allah a nan kaza yake nufi, nan Allah a kaza yake nufi. To su ne ahlul baiti. Jirgi ne nan, ko in ce tsuntsu ne mai fuka-fukai guda biyu, ɗaya a dama ɗaya hagu, shine musulunci. Daman nan ita ce alqur'ani, hagun su ne ahlul baiti. In an jawo ayar sai a koma gurin ahlul baitin su faɗa mana menene ma'anar ayan yanda kakansu ya nuna musu. Shi yasa ka ga mu ba a ruɗe muke ba. Duk dan Ashabul Kahfi za ga duk yanda aka rude wani ya can wani yana, zaka gan shi kyam, saboda sai ka gama karanto ruwa in hadisi na 1000 miliyan ka haddace, kawai ji za mu to a gurin ahlul baiti ka ji ko ahlul baitin ne suka faɗa. Kawai in muka ji tatsuniya ce barin da sai mu ce to a dawo lafiya. Assalamu alaikum.
Na'am. Akramakallah, na ga kana cewa akramakallah
Na sanya magana
To sai lokacin tambaya ce daga sanin Na haɗe magana ta.
To ai bismillah.
Da dama ɗan ƙarin haske zan yi akan bayanin malam Yunusa akan wannan tambaya da kuka masa.
Na'am.
Lallai tana da faɗi, Allah ya kaci ba ku wuce a lokaci ba, domin ba lokaci. Tunda wa Amiru Aizina ya dunkule ya ɗauko ɓangare ɗaya.
Na'am.
Duk da wannan ɓangare ɗayan kuma wato shine ya haɗe komai.
Na'am.
To amma me ba lallai mai sauraro ya fahimci wannan dunkulallen saƙon da malam Yunusa cewa kiran malam shine kira ga ahlul bait kurum ba. Kenan Wasiyar annabi.
Wasiyar annabi Yawwa, ai kuma ya shiga.
Kenan in aka ɗauko wannan magana ta wasiyar ma'aikin Allah da ita ce ta gadiru kummin, wani sai ita ce to a shaji ko to banda sai na Abubakar banda Umar kenan.
To fa.
To kaga malam Yunus ya faɗa abin da mai ƙaramin hankali Zai ba zama.
zai ba zama.
Wanda ƙarancin lokaci sai dunkule. To ita da'awar Aminu Azira yayi ne ba za su da'awa ko a alal aƙalla guda biyu. Mu ɗauko ta ƙarshen nan. Addini ma qala dalilu wa innani amilu ila haythu dalil.
Ta farko kuma mun gulban kawai.
Kaga wannan akwai dalilin sai ita. Wannan martani ce, waƙiya ce. Wannan din ma waƙiya ce, amma me ta fito da saƙon akan musamman fiye da wancan. Ita addinu yana magana a dunkule cewa ni abin da nake addini da shi shine abin da dalili ya ambata shi. Ko kuma amiru ina karkata ne ila dalilu Yusuf zuwa abin da dalili ya ga cewa shine daidai. So da haka kenan duk abin da ya zama ya inganta daga manzon Allah da abin da Alƙur'ani ya faɗa ba su ne dalili ba. To wannan shine a dunkule abin da malai kira zuwa gare shi. Me yasa ne faɗi wannan magana? Saboda shauran masu kalla kowa da kowa wanda ga sanda an riga an muzanta wannan wasiya ta ma'aikin Allah. Da yawa kuma su banda ba su da sha'awar su ji an ce annabi yayi wasiya ga zai huɗu, suna ji an faɗa sai su fara fushi. Ce kuma za a rusa sayyidina wani sayyidina wani ba sayyidina wani za mu rusa a rusa. Kowane sayyidina iya nan a sayyidinansa. Kawai abin da ake magana akai shine da'awa ce zuwa ga iya abin da Alƙur'ani ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa wanda ya inganta, wanda yake ma'aiki ya faɗa cewa in kun ji shi ya sa ya yi daidai da mutunci, ya yi daidai da hankali. Wannan shine a dunkule abin da Maulana Amirin Wa'izi ne ke kira zuwa gare shi. Shi sa zaka tafiyar in kana neman ga ɗabi'ar musulunci, ka kalli yadda Allah yake ko yake mana bayanin addinin musulunci da musulmi da sabon annabi, ko kalla ɗan Ashabul Kahfi. Nan za ka ga makarimul akhlaqi, nan za ka ga juriyar haƙuri ko baka ba, nan za ka ga rashin jin tsoro akan gaskiya, nan za ka ga azuma wajen cimma wato abin da Allah yake son a cimma ko baka ba, nan za ka ga tsafta annazafatu min imani. Yanzu misali tare khatama da ake fita ran Asabar, ka koma aikin haji ka jinda Allah yake umartar al'umma in sun yi aikin haji su fito su gurza ambatan Allah da kuma lafazi iri ɗaya da murya iri ɗaya. Ba na zaton akwai wani taro ko wata firka a addinin musulunci da za ga ta fito ranka ta kaf, ta haɗa bakin ta ranka ta kaf, lafazi iri ɗaya suke ambatan Allah da shi. Babu kuma wani abu wanda a cikin abin da bai kama da musulunci ba.
Duk abin da kake kalla zunzuru daga shiga da tafiyar da yanayin tafiyar da ake da yanayin abin da ake furtawa, babu wani abu wanda ya saba da ɗabi'ar musulunci ko ya saba da ɗabi'ar mutuntaka.
Kama tun daga kan shiga zuwa
Irin yadda kaga wato Allah ya umarci al'umma su yi aikin haji da wannan tawafin da shi da za a tafi na ambatan Allah ɗin nan, to haka Allah tabaraka za haka Allah ya tsarkake mana wannan taron. Kuma bakin da ka faɗa kullul kafi himan, to Allah ya zama to shine shinge, shine mai kariya ga wannan taro. Saboda in an fito za ga mu tsaf. Allah na so faɗo na ƙara faɗo wani abu, shi kansa wannan taron namu ya ƙara wayar da kansu matasan wajen su zama 'yan gayu. Da za ka ga mutane suna mutum rigarsa ƙwaya ɗaya sai shekara tun sallah sai wata sallah zai ƙara ɗan kauta, amma in hata mata du sai ka ɗinka kala huɗu ta tamu ta yan majalisi da baran da za a majalisi, ko ba haka ba, tare da za a yi wato karatun daban, ta fitowa sallar juma'a daban, ta zagayen hatama daban, kuma duk gaba ɗaya kowa za gan shi. Akwai shekarar da aka yi wa kala mai fari da bakin nan, wallahi billahi da illa sai da dukkanin shagon da ake sayar da zare na Kano aka je bakin zare ya kare. An dan an siye. Wannan ƙaramar magana ce wannan.
Taron yana motsa kasuwanci.
Iya motsa kasuwanci, kamar da malamin da yake faɗa cewa siyan littafi ai wani siyan littafi ba ne kurin iya zaren da ake dajiya da shi ake wa riga ake.
Ga uwa uba ita kanta shaddar.
Ga shaddar.
Da yadiddika.
Ga shaddar. Sannan yanzu kalli bakin gurin nan, da gurin sunan sa filin mushe, ko baka ba, nan ku diddifi ne, amma yanzu ya zama kasuwa.
Gaskiya ne.
Yan unguwa gashi nan maimakon su tafi sace sace ko su tafi kaza, wannan abin da ake fama da shi sata wuya, kowa ya dan samu dan gu yayi rumfa, wannan ya zabu ya dan kafa Saboda me?
Malam ya basu majana.
Wannan albarkacin wannan makaranta gu ya zama kasuwa, ya rayu. To kaga wannan ba ƙaramin abu ne. Za ka ji a dunkule malam ta'aliki da aka magana malam Inusa, ita da'awar Amirul Wa'izina da'awa ce wacce take ta tafi zuwa ga abin da dalili ya tabbatar da shi.
Alhamdulillah. To duba da kuracewar lokaci, akramakallahu Malam Aminu, a taƙaice masu kallonmu da sauraronmu za su so a faɗa musu wace irin gudunmawa mujammau Ashabul Kahfi war Raqim bil akasi shi jagoranta Maulana Amirul Wa'izin, Allah ya kara masa lafiya, ya ba wa zaman lafiya a nahiyar Afirka, dan ba zan ce Najeriya ko jihar Kano ba.
To, alhamdulillah, ita ma tambaya ce da take da alaƙa da wadda malam ya gabatar da kuma da liman ya gabatar. Illa iyakaci abin da zan faɗa da a wannan ta Maulana Aminu Wazuwar Wa'izina ita ce ma'anar gudunmuwar ai. To duka da liman da malam sun ɗauki ɓangare ɗaya ne da na ga ya kamata ɗaya ɓangaren kusan shi ne mafi girman aikin da malam izo da shi. Shine tabbatar da umarnin da Allah subhanahu wata'ala yi wa annabinsa Muhammadu Rasulullah. Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullah, kai ne kawo kan taraban daidai, ma'ana ɗabi'ar mutunci da arziki ba ni irin wani ɗabi'a irin kai. Ana nufin insaniya kenan. Hakikatan da'awar malam mafi tsadar abin da tafi sama da kama aikin Allah shine insaniya, sanin mutunci da ɗan adam. Annan malam yana ƙoƙarin ya kwatanta ya ɗora mana kan hulku kyawawa na manzan Allah. Na ko da shi malam za ga yana mana bayani kan ɗabi'a, ɗabi'a kuma aikata malam zai nuna maka ɗabi'a. Da haka dai a dunkule ba lokaci, malam ya san insaniya kuma ya koyi ɗalibansa insaniya. Insaniya shine mutuntaka, sanin mutuncin ɗan adam. Ai ba ɗan adam ba, malam rigimar sama a kodayaushe ga waɗanda suka kasa fahimtar saƙon shine gaya musu ba ɗan adam ba, kafiri yana da haƙƙi a kanka. Ina ga akwai wata waƙiya ta faru, Kirista ne da ku Kirista Najeriya, wani waƙiya da ya faru kwanaki can da jimawa a kansu. Maulana Aminu Wazuwar Wa'izina ya yi wani babban aiki na cewa yana da haƙƙi shi ma a musulunci. Malam ya sha karanta mana mace ta shiga aljanna saboda kare da ta shayar da ita da karu da mukinta, te kaza te kaza. Da aka je a kudu shi malam yana tabbatar mana da insaniya. Saƙon malam duk wanda ya san dan Ashabul Kahfi zai ga yana da ruhi na insaniya, ma'ana mutuntaka, jin kai, kwatanta ɗabi'u na ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu. Da ita malam ya fifita har maƙiyarsa sai shi yana da matsala kaza, sai dai shi babban abin da cikin al'umma da shi shine haƙuri ko kyauta ko kaza. To irin wannan duka ɗabi'u ne na ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Wannan shi ne a dunkule.
Na'am. A karmakallahu Malam Saifullahi, mu rufe daga ita wannan. Akwai kira da Maulana Amirul Wa'izi na duk shekara In za a yi program na maraba da wannan maulidi mai albarka na katma, yakan yi shi, shine kira da a zauna lafiya. Malam yakan ce shi zaman lafiya ba wai alfarma ce da zan maka ko za ka yi min ba, a'a, alfarma ce da za mu yi wa junanmu. Dan in ba a zauna lafiya ba, ba zan gabatar da al'amura na yau da kullum ba, kuma kai ma ba za ka gabatar ba. To wane kira za a yi a ƙarƙashin wannan kira na Maulana Amirul Wa'izina ga mabiya wannan makaranta, ga ma al'ummar musulmi baki ɗaya waɗanda suke sauraron dangane da zaman lafiya?
To, alhamdulillah, wannan kiran da zan yi shine kamar da shi jagoran yake kira. Ina ganin cewa duk ɗan Ashabul Kahfi, sai kamar da kace al'umma, amma in ce duk ɗan Ashabul Kahfi yanzu bai da buƙatar sai an kira shi zuwa ga zaman lafiya, domin kullum abin da malam yake nuna kenan. Na babu misalai na irin ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya na Amirul Wa'izina. Zaman lafiya ba wai sai rigima ba, ba wai sai saɓani, a'a, abin da ya taɓa lafiyar taka ba, lalura, malam iya ƙoƙarin yin abin da zai tsare wannan abu.
Haka yake.
Mutum sun da aka fara propaganda ko maganar wannan annoba ta coronavirus, tun gabanin wato masu kiwon lafiya ko gwamnati su ba gwamnati shawarar cewa ya kamata a hana tare da ka, a hana kaza, a hana kaza, Maulana Amirul Wa'izina shine mutum na farko a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya ya ce duk wata munasaba tasa da take tara mutum biyar ko sama da haka ya janye ta.
Haka aka Allahu akbar.
Kaga wannan ya isa duk mai hankali mai adalci sun cewa wannan mutumin ya san ciwon lafiya.
Gaskiya ne. Saniya su kenan.
Na ɗaya kenan. Na biyu, magana zaman lafiya. Akwai abubuwa da suka faru na saɓane-saɓane na haƙoƙinsa da shauransu da abubuwa waɗanda mu mun gani da idonmu, wanda ba wanda za a iya wannan abun ya zuba idanu.
Gaskiya ne.
Masu girma ko kai ko ni ko waye, ba lokacin faɗar su ba ne, tunda Allah ya sani khalisan lillahi yayi su, ko ba haka ba ne ba, kuma an ce za a faɗi su yanzu kamar abin da zai taɓa wata shakhsiya. So da haka muna ƙoƙarin saboda ƙara wannan zaman lafiyar, da abin da taɓa shakhsiya ta wasu muna ƙoƙarin ratse wannan abin.
Haka ne.
To mun ga yadda malam janye jikinsa ya bari dan a zauna lafiya ɗin.
Sosai ma.
Gaskiya ne.
Kai abin da zai ƙara tabbatar ma da ƙoƙarin malam wajen ɗora al'umma akan zaman lafiya shine ba mutumin da za a ce yau jagora ne da yake da mabiya ɗari, a san cewa wani zai zauna a ɗaki ya shirya mana abin da bai ba, ya juya mai zance har abin ya kai da a zo a ce an sanda sun kama shi, sun kulle shi. Wannan mutum ɗarin ba shi wani abu ko yaya ko yaya na tara tarzoma ba.
Allahu akbar.
Ba na zaton za ka samu wannan, amma saboda irin rinin da iwa wuyansa ya rina su sun rinu akan fifita zaman lafiya fiye da komai.
Alhamdulillah.
Bisa baka taɓa jin wani wanda ya taɓa fitowa ko mun tsini ko wani abu na ce ba za mu fita mu yi zanga-zanga ko aikata ko ɗaya. Da abin da za a an sallama an haƙura haɗi zuwa ga ajiye ga gacin da ake son ajiye a kai ba. To wannan na'am.
Wato ɗan ƙara shi akan wannan bayani da kai musamman na issue na corona,
Na'am.
Na'am.
ita kanta hukuma sai da ta saba misali da shi a matsayinsa na jagora wanda ya fara jan hankalin al'umma da su yi wa wannan dokoki biyayya tun kafin hukumar ta ce a yi.
Allahu akbar.
Haka aka yi, haka aka yi.
To kaga wannan muhimmin abin da ya cancanci jinjina. Alhamdulillah, mai martaba sarkin Kano Ado, Allah ya sabunta rahama gare shi, ya kuma rungumi bayansa, ya rubuto wa malam takarda
Amin, amin.
Na'am.
ta musamman kan cewa lallai jagora ne shi na zaman lafiya, ya cancanci a rubuta mata daga saboda wasu abubuwa da ya aiwatar waɗanda ba lokacin faɗa su ba ne yanzu kuma da na gaya mana a baya.
Gaskiya.
Sannan ma'aikatar shari'a ta Kano State ta aiko mana takarda ta shaidar cewa shi mai son zaman lafiya ne a ƙasa.
Haka aka yi.
So da kaga mu yan Ashabul Kahfi kenan ba mu da buƙatar sai an zo an ja hankalin mu akan son zaman lafiya. Illa ya kace kawai da kace al'umma dole a kira al'umma. Kullum Aminu Wa'izina iya ba da amsa a dunkula a taƙaice wacce za ta ratsa ka zuwa mu kalmi kenan.
Na'am.
Idan aka ce son zaman lafiya ko a zaman lafiya, kar ka ɗauka fa da aka ce ka zama lafiya ɗin wani kai wa alfarma, kai kai wa kanka da kanka alfarma, ba wani kawai ba.
Haka yake.
Domin sai an zama lafiya za ka fita kasuwa, sai an zama lafiya ɗanka zai je makaranta, kai za ka je gun aiki, sai an zama lafiya za ka yi wanka ka sa riga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ba zaman lafiya ba, wai yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Haka yake.
Wani yake cewa ba ɗan sarki ba sarkin ma yafi. A yanzu ba akwai sarkin da bai zama lafiya bai zai na ina.
Gaskiya ne.
To so da ka irin wannan abubuwan suna da abubuwan da ya kamata a lura da su. Shi zaman lafiya gaskiyar Allah gaba yake da komai al'ummar annabi.
Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya.
Haka yake.
Kuma mu yan Ashabul Kahfi ba mu da saɓani da kowa da zai hana mu zaman lafiya da shi.
Amin. Gaskiya ne.
Allah ya tsara mutane ya halice su za a sassaba a fahimta da aqida, amma wannan ba sunansa rigima ko gaba ba. Za ka ba mu da gaba da kowa, ba mu da rigima da kowa, Ko a ina yake kuma ko mai aƙidarsa, mun yadda dan adam ne, dan uwan mu mutum, za mu rayu da shi a inda Allah ya haɗa mu na mutuntaka.
To alhamdulillah, kafin in jiyo kan ɗin ragowar malaman na kowa ya cikin minti ɗaya ga mana sakonsa na ƙarshe ga masu kallon mu da sauraron mu. Magana kamalan liman ta ƙarshe da kake cewa mu 'yan Ashabul Kahfi ba mu da rigima da kowa. Na'am, akwai buƙatar jama'a su ƙara fahimta kuma su ƙara wayewa. Yau ba a addinance ba da dukkan mu mun buɗe baki cewa muke la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, ba wani muke kira a matsayin wani Allah ba, ba kuma wani muke kira a matsayin annabin ba. Annabin da na yi imani da shi, shi kai imani da shi. Allah da na yi imani da shi, shi kai imani da shi. To akwai jama'a, akwai buƙatar jama'a su ƙara fahimta cewa ko da a addinin muka saba, wane yana kirista, wane yana maguzanci, mu zauna lafiya shine kwanciyar hankalin da kai za ka bauta wa Allahn da kai imani da shi cikin nutsuwa, shi ma wancan ya bauta Allahn da ya imani da shi cikin nutsuwa. Dukkan mu mi kira zuwa ga abin da muka yi imani da shi cikin mutuntawa da girmamawa da mutunta da girmama ra'ayin juna, ba tare da farmin ko in farma ba, ba tare da cutar da kai ko in cutar ko ka cutar da ni ba, ba tare da ƙoƙarin hana ni bautar da na yi imani da ita ba, ba tare da kai ma nema ba. Ya kace a bar masu hankali.
Ko ba komai wannan ita ce dokar ƙasa, kasance wata secular country
kuma shi ma addinin musulunci don alal misali
addinin na Islama ya ce la ikraha.
Ita ce kuma hakikanin risala ta ma'aikin.
Tun da kun magana nan kafin kuma mu da so ne in bari a san ɗauka ban gabar minti ɗaya sai in wannan faɗa saƙon, amma tun da an na yi mata wani bara in faɗi saƙon.
Mun yi riga malam
Wata rana ba da manta ma tare da malam a mota, malam Allah da Rasidi, sai nake malam tambaya akan wata ƙa'ida ta usulul fiqh, inda tunda ba karatu aka zo faɗa ba zan faɗa ƙa'idar ba. Sai malam sai yake bani bayani. To a cikin bayanan sai yake bani misali da faɗin Allah, wanda wani ta fahimtar a ma'anar ayar ba. Muna zuwa tafsiri gidan sarki, muna matsin yara muna ta ji, ka gani ko ma mai ayar ta kunsa Ban taɓa fahimta ba sai a wannan motar.
ba taɓa fahimta ba.
Ina tambayar malam faɗin Allah la yanhakumullahu ko an ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum ko an tabarruhu wa tuqsidu ilayhi. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitina. Kaga wannan sai malam ya fito mun da bayani akan wannan aya wanda na fahimci ashe ba wata matsala a cikin addinin musulunci ga kyakkyawan mu'amala da kirista ko kafiri.
To
Eh, haka aya ta faɗa. Allah ya ce kwata kwata ban hana ku ku yi mu'amalar kirki ta nagarta da mutanen da suke koda kafirai ne, kafir tunda akan kafirai ta sauka akan kafiran da ba su yaƙe ku a addini,
muddin ba su yaƙe ku ko sun cuce ku ba,
ba su cuce ku ba, ba su fidda ku daga gidajen ku ba, ba su bayyana cutar da ku ba. To Allah ce ban hana ku ku yi mu'amalar kirki da su ku musu adalci ba. Kai Allah ce in ma kun yi wa kafiran nan adalci kun kyakkyawan mu'amala, Allah ce Allah ina son wannan abu.
Kuma ma'aikin Allah, Allah yake
Muhammadu Rasulullah da suka ganin sa ba. Su da kamar ya faɗin wannan sai Da a raina kullum ina jin faɗin Allah jahidul kuffara wal munafiqina wa ghalizu alaihi.
Kaga wannan ya isa.
Ai malam sai da ɗauko min ita ayar tun daga nan ɗin karance masa nan sai iduro min nan gurin. Ito shi wannan jahidul kuffara wal munafiqina to ga inda ga abin da Allah ke nufi akan ta.
Mabuyin ko ne.
Wannan ya isa ya nuna mutane cewa ma'aikin
Ba mabuyi ɗaya Eh, amma sai a cawo kuɗi
ba mu duk ba ne ba. Ka ɗauka kurin aya tana nufin cewa duk inda ya kafiri jahidu, duk inda ya kafiri a gilis alaihi. A baka take nufi ba, ka take nufi ba. Sai wanda ya tsananta maka ko ba haka ba, wanda ya zalunce
Shi ma a babun kare Kamar dai uzina lillazina
Babun kare.
Yawwa, duk wannan ayoyin sun yi wannan. To tambaya ce nace akan matsalar usul fiqi, wata kada ta nan usul na tarkice mu. Allah sai dan da malam da wannan san kullun sai mun haɗu da malam sai kamance tambayoyi saboda kurjinsa da kuma irin abubuwan da suke. Sai Allah ya taimake a nan gaban ne mai tambayar nan sai ya fito min da abin na gane, sai nake jin ina takawa da ƙarfi na gane abin da mutane da ba su gane ba.
Allah ya saka da
Wannan kuma yanzu ai mu ma ka ganar da mu.
To, masha Allah.
Al'umma ta ƙara fahimta cewa ma'aikin Allah fa ba wai da ƙarfin tuwo ya zo ya bankara. Kyakkyawar mu'amalan nan da Allah ya shaide ta da ya ce ya shaide shi da ita, ita ce ta jawo duk wanda ya sallama masa ya sallama masa. In an ɗau makami babun kare kai.
Haka yake.
To al'umma ya kamata ta fahimta, ta ƙara fahimta.
Haka.
Dan na saba da kai ba yana nufin mutuncin ka zagi da waye halak ne gare
Dai ni ba malami bane kan musu karambani sai mun izini.
Kuma alhamdulillah.
Ita uzina ma wannan aya ta uzina lillazina ai kusan sai da shekara kusan 16.
Da risala.
Da risala.
Sauka.
In ka buɗe ƙofar karatu akan wannan matsalar yanzu, sai na sake samun
A ga ta fasara kiyaye da tun a farkon wata faɗa, to da wasu sai na sika ce da an goge wani abu da ita
Sai a ce an ta fara yaƙi
Sai ya kaga ran ba ku misali, ma'aikin Allah bai fara yaƙi ba sai bayan shekara 53 a duniya, wanda akwai karatu a wannan abin, ko ba haka ba?
an goge ta.
Kan na shiga, amma da sai da ma'aikin Allah ya shekara 53 kullum ana zalunta, sai yana kau da kai, ana nukurkusa mutanensa, ana kashe wa, je na gani aka kashe Yasir, aka kashe Sumayya, aka kai kaza, aka kai kaza.
Aka sa su a shi'i.
Ba abin aka sa a shi ba, aka kama shi ba laifin tsaye ba, sai da shekara 3. To a cikin wannan ma akwai wani sirri ai.
A wannan ai sai mu samu lokaci sai a dawo.
Wannan yana buƙatar lokaci.
Kuma masu kallo sun riƙe mutu.
To a dunkule dai wannan.
To a cikin dai minti 1 a yi wa jama'a a sallama, kusan saƙon da zai ƙunshi sallama tamu a batu na tsoron Allah da yi karanci a cikin al'ummar mu a yanzu.
Gaskiya ne.
Na ma kan makalla Malam Aminu, ai sai a fara da makoci na.
To ai An ce wa kana kasu madara hali Wani ce dama?
Shi ne daman ka ba. Shi ne daman sa.
To shikenan, liman ya To alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi.
Kai ne a daman sa.
Hakikatan muna godiya ga Allah, don haka nake iktibasi da wani baiti: wa fina shifa'ul jahli war raibi wal ama, wa minna iza abba zamanu kafilu, wa minna siqatun abriya wa aifatun wa alamu ilmin izzuhunna masilu. Don ka ɗauko na baitin kaje mu rana amilu wa azwal wa isna ayyada wallahu wa hafizahullah, sai ga ya hau daidai da shi. Wato magana tsoron Allah ko yaushe malam a bakin sa taɓa jin wani baiti da Rabia take cewa a julluhum ya abuduka min khawfi nari wa yarawna najata hazzan jazila aw li an yaskulul jinana fa yahzu bi qusurin wa yamtasu Salsabila. Ni mai na za ka yi tuno waƙiyar da malam Isa ita ila latuci da ake fita ta unguwanni, ya ce tace laysa li fil jinani wan nar hazzun ana la abtagi bi hubbi badila. A bakin mana taɓa jin wannan baitin a bakin sana da ce kiyaye shi. Yawancin al'umma ya Ubangiji, in ji Rabi'atul Adawiyya, suna bauta maka ne don tsoron wuta ko don kwaɗayin aljanna. Malai ya taɓa wani karatu ke cewa da Allah bai halicci wuta ba, aljanna ce kaɗai. To akwai wanda Allah zai ce ku bauta mu, za su ce ba za a bauta maka ba, domin gida ɗaya ne bayan da iya da su ya kai su gidan aljanna. Suna ganin rabo shine su tsira su ji daɗi. Ta ce laisa li fil jinani wan naru hazun, da wutar da aljannan ba don su nake ba da rabo gare su, don haka ana la abtagi bi hubbi badila. Ƙaunar da nake maka na mahalicci na, ko za ka sa ni a wuta ko za ka sa ni daga ce mun in bauta maka, zan bi ka matsayin ni baiwa kai mahalicci. Da haka da kula zai sako muna sabul kafi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah. Tsoron Allah shine bin duk abin da ya umarce ka gwargwadon iko, kaucewa duk abin da ya ne ka gwargwadon iko, kuma zama lafiya da ƙaunar juna da mutunta mare kulukul hasan, kyakkyawan ɗabi'u. Wannan shine ma'anar tsoron Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, akramakallah Malam Yunusa.
To ni ma akan tsoron Allah ne?
Na'am, ai kuma za a tsallaka a tsallaka.
Kitamu wa miskun aiki.
To masha Allah. To in ka ce ai bayani akan tsoron Allah a dan taƙaice, kusan na taɓa yin wani program a gidan Radio Freedom akan shi wannan maudu'in ma kawai kasatan ittaqillah. To don haka wanda zai faɗaɗa sai ya nemi wannan program ɗin da aka yi, ina ji 2016 aka yi wannan program ɗin a Freedom akan shi ainihin tsoron Allah ɗin. Amma a taƙaice abin da zan ce, sai na ɗauki wata aya Alƙur'ani da Allah yake faɗa: wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wato abin da Allah yake nufi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk rantsin da kake ciki kowane iri ne, in har ka ji tsoron Allah, ƙarshen jin tsoron Allah shine ikhlasi. Allah ya ce to yaj'al lahu makhraja, zai baka mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma ya azarta ka ta inda baka zato. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal ala Allah, wanda duk ya jingina al'amarinsa zuwa ga Allah gabaki ɗaya, baya tunanin wane ne zai mun ba je in sa wani a gaba, ai wani ya iya kaza, a'a Allah kawai. Kamar yadda Maulana Amir La'izi ne a lokacin da wannan waƙiya ta taso, ba wanda aka tuntuɓa kowa ne mana kaza, kawai Allah ya mana. To Allah ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, Allah zai azarta shi ta inda baya zato. Ko wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya tawakkali zuwa ga Allah, Allah fa ya ishe shi. Inna Allah balighun amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Komai Allah ne yake kadarta shi, don haka mu sanya Allah akan dukkan komai, zai mana dukkan komai.
Na'am, akramakallah.
To ni ma dan saƙon da zan fara kan jin tsoron Allah shine kullum abin da in masu program sun yi Da Maulana Amiru Azina sun ci da wani sako kake kiran al'umma da shi, to zan ji sau da yawa ya fi jan wannan aya. Cewa ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullah. Wannan saƙon guda huɗu da Allah ya faɗa wa duniya, ni ma shine saƙon da yake ƙara jaddada wa al'umma. Ya ku wanda suka bar gaskiya da Allah da ranar lahira, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku yi juriya, ku haɗiye baƙan ciki, wa rabidu, ku yi zaman dabaru. Wattaqullah, kuma tsoron Allah.
Zaman dabaru.
Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu tsoron Allah.
Amin.
Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah ya saka.
Sallama.
To masu sauraron mu, kun ji dai yadda wannan bayani ya ɗauko daɗi, kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Sai dai muna fatan Allah ya amfane mu da abin da muka saurara.
Amin.
Su kuma wannan baƙi namu, Allah ya mai da kowannen su gida lafiya, ya sa in mun gayyace su nan gaba su samu damar halartar.
Bakin wannan Bakin wannan
Baki a tasha.
Na wannan zaure.
Bakin ku.
Sai mun ƙara haɗuwa a jajiberin khatma da yadda Allah.
To Allah ya kai mu, Allah ya tsara mana.
Gaskiya ne. To sai a rufe mana da addu'a.
اللهم كلنا لا تكن علينا.
آمين.
اللهم آفنا لا تفتنا. ربي بكم فيكون تزل لك يد ما كان درينا.
آمين.
اللهم من كادنا فكده يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا.
آمين.
اللهم ألف بيننا وبين قلوبنا.
آمين.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kasan mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Yanayi da muke ciki Allah ka yi mana musifu, sace sace, tsada kai, Allah ka ba mu rangwame.
Ilahi.
Allah ka haɗa kawunan al'umma. Maulana Aminu zuwa izina, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka dafa masa, ka tsare shi, ka tsare rayuwarsa da mutuncinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah kai ka fi mu sanin yanayin da muke ciki. Dan haka abin da muke roƙon Ubangiji, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
Assalamu alaikum.